Wanda ya taɓa amfani da carbi ko ya umarni da shi, dukkansu babu. In kuma akwai, ka kawo. Ƙarya ne, babu. Haka carbi ba addini ba ne, asalinsa kuma daga addinin Buda ne. Yahudawa suka runguma, da Yahudawa suka runguma, 'yan Shi'a suka runguma, 'yan Shi'a suka runguma, su ba 'yan ɗariƙu suka runguma. Ya shigo cikin awwa mutanenmu, wanda shi baya ɗariƙan amma ga carbi a hannunsa. Baya ɗariƙa amma ga carbi a hannunsa, saboda bai san asalinsa ba. Kamar yadda maulidi ne, daga wurin wa yake? Kirista. Shi'a suka ɗauka, su ba suka ɗauka. Sai gaggama garin mutane, shi ba ɗariƙan ba shi, amma yana maulidi saboda ɗibge yake, bai san asalinsa ba. To kaga mu kuma dole mu haska mutane ka san asalin abu. In za ka yi ka yi, in za ka bari ka bari. To haka carbi yake, bai da asali a musulunci. Manzo Allah bai taba amfani da carbi ba, bai taba cewa ba ai amfani. Kai, tsakuwan ma, hadisin tsakuwan ma bai ma inganta ba. Aka ce matarsa ta yi ya hana ta ko ya umurce ta, bai ma inganta ba shi ma. To sai me kuma? To kame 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 kame. To idan siyasa ne, to ya haƙuri, an samu interrupting na distracting na wuta ne. Idan siyasa ne ta sa ya dawo da maganar carbi yanzu don ya nemi yardan sufaye 'yan ɗariƙo, saboda ƙila jihar da yake so ya fito takarar gwamna akwai 'yan ɗariƙo da yawa a wurin. To ayin wannan ne, ai ya daɗe yana bi ta ƙasa kan wannan. Domin wannan dalilin ya sa ya je ya rungumi Ra'asul Jarima yana baba baba baba. Babanka ta ina? Na farko da baku da alaƙa da shi ta jini, shi ba ɗan Najeriya ba ne, an san asalinsa. Ya gaya min gidansu ko wani asalinsu a Bauchi nan, wallahi babu. Mun san daga inda yake, ba ɗan Najeriya ba ne, bai ma yi kama da 'yan Najeriya ba. To ta ina zama babanka? Shi kuma ba malamin sunna ba, balle a ce a sunnan ka ne a wajen baba. Kai kuma kana ƙaryar sunna, ta ina ne zama babanka? Kaga siyasa ce, siyasa ce. Kai, wannan siyasan ma ta sa ke rungumar su Makari 'yan ɗariƙu. Kai, ba ma su Makari ba, muridai ma a ɗariƙa wanda ba kowa ba, shara, sai ga yana hoto da su. Shara a ɗariƙa ma muridai. Ya ga wai irin su waɗannan three idiots ɗin nan, wai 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 yana wai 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 yana rungumar su. Trash. Ka ba mu kunya, ka ba da kunya. Ya zo sai littafin Ra'asul Jarima miliyan 1. Ra'asul Jarima, tarihin da yake cike da ƙarairayi da kamba mashi, ka zo ka sa miliyan 1, duk wani siyasa ce. To amma albishirinka, mu a wannan fagen sai mu ce El-Rufa'i ya fi ka imani, El-Rufa'i ya fi Pantami imani. Kai, Muslim Muslim ma sun fi Pantami imani a zahiri fa, amma abin da ya buya Allah ya bar kansa ne. Mu zahiri kun san dalilin da yasa ne wannan magana. El-Rufa'i lokacin da ya fito takara, arnan Kaduna suka ga cewa kaman ba zai ci ba sai in ya nemi yardansu. Ya ce ba zai nemi yardansu ba, ba neman yardansu. Ƙuri'a su ma ya ce baya so. Ya ɗauko musulma, tare cewa ka tsaye da musulman ma kuskure ne a musulunci ka tsaye da ta a matsayin deputy. Amma dai nan ba shi muke magana ba, shi ne topic ɗinmu ba. Topic ɗinmu bai nemi yardar da su ba. To kai ya kake ne maka yadda da 'yan ɗariƙu, 'yan bid'a? Baka yadda Allah shi, baka yadda qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tuzillu man tasha, bi yadika kai innaka ala kulli shay. Baka yadda da wannan ayan ba, Allah shi ke ba da mulki? Baka yadda ba? Ga Muslim Muslim ba su yadda suka yadda da kiristocin ƙasar nan ba, suka fitar da musulmi da musulmi, ba su nemi goyon bayan su ba, suka yi banza da ƙuri'a su, kuma suka zo ce. Amma kai Pantami yanzu, kai da dan kana son takarar gwamna kake neman yadda 'yan ɗari kusura su jarima. Allah, El-Rufa'i ya fi ka imani, Muslim sun fi ka imani. Bari ka gama abun naka kuma ka zo baka ci ba, mu ga ya da ka yi. Wallahi cutan son duniya da cutan mulki ba karamar cuta ba ne. Son mulki, duk wanda aka jarrabe shi da cutan son duniya da cutan son mulki, wallahi da wuya kai labari. Don fitintunu ne manya manya. Allah kar ka jarrabe mu da su.
Duk wanda aka jarrabe shi da wannan, wala ba kasafai yake kaiwa ba. Kai sai ya samu mulkin ba kuma ya samu jarrabawa a ciki. To abin da dan wannan bawa Allah ya samu kina ya samu jarrabawa, tunda na ga wanda a wasu yake mata kwaskwarima. Ko da ke dama mutane ba su fahimce shi ba ne lokacin tun yana nan Bauchi ne magana ce hasada ne, hasada ne. Ta bayyana ko bata bayyana ba ne? Yanzu hasada ce. Carbi, carbi. To yanzu akwai abubuwa kaman guda 10 wadda na lissafo, wadda duk wani wadda ahli sunna ne kuma ya fahimci wannan matsalar, to zai kyamaci carbi. Amma za ka iya samun ahli sunna ne kila bai fahimta ba, kamar yadda maulidi waɗansu ba su ɗauke shi a matsayin wani hatsari ko barazana ga musulunci ba. Amma ni da na fahimci maulidi, wallahi na fahimci maulidi barazana ne ma shari'ar musulunci, domin da sunansa ake batar da al'umma, da sunansa ake karya shari'a, da sunansa ake wulakanta manzon Allah. Amma akwai malaman da Allah suna ba su wanci wannan hatsarin ba, sai za suke bashi sassauci, sai za suke bashi sassauci. To carbi, wallahi in ka fahimci yadda carbi yake da waɗannan abubuwa guda 10 da dan ƙirga su, wallahi da ka kyamaci carbi. In dai ka fahimta, an baka fahimta ba kuma yana yau baka uzuri. Ga sunan, bari ku ji su ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, carbi ya zama shi'ar ne na ahlul bid'a, symbol, symbol. Carbi wata alama ne na dukkan 'yan bid'an duniya. Duk wani ɗan bid'an duniya wallahi yana da carbi. Duk ɗan bid'an duniya ba wanda bai da carbi, tun daga 'yan shi'a, sufaye, dukkansu, na kashabandiya ne, hallutiya ne, imbabiya ne, sun kai har ka je ga addinin Buda, har ka je ga Shaolin Temple, duk. To idan ya zama alama ne na 'yan bid'a, kai ahli suna mai haɗa ka da shi? Kana son ku narke ku zama daidai ne, ku yi kama da juna, alamar su ta zama alamar ka. Wannan kawai ya isa ka kyamaci menene carbi, don baka son kai kama da su, baka son alamar su ta zama alamar ka. Kai alaman ka sunnan manzon Allah, alamar ka menene? Sunna. Me manzon Allah yayi, me ya umarni, ita ce alamar ka. Da haka ba ke kiran ka ahlus sunna, mai bin sunna. Ta amma shi'ar, symbol, alama ta yan bidiya, duk yan bidiyan duniya suna riƙe carbi, kai ka zo kana kare shi. Wannan kawai ya isa ka kyamaci carbi. Don menene? Kar kai kama da su, don a samu tamyiz, a samu differences tsakaninka da su, saboda manzala ya yi umarni da a saba musu. Tayyib, kun ji ɗaya? Carbi ya zama abun riya. Carbi ya zama menene? Abun riya. Kaga duk inda mutum yake yawo, yana yawo da shi, yana nuna shi mai addini ne. Hatta kai ma da ka ga ɗan bidi'a ko jahili da 'yan damfaran addini suna amfani da shi a wurin da ma bai dace ba. Yana cin goro cakam cakam amma yana ja. To lokacin da yake jan goro ɗin yake ja, wace ore yake faɗa? Ka san dai baka isa bakinka na tauna goro kana zikiri ba, kana ambaton wani abu. Kai yana magana ma yana shewa, yana dariya, yana kada abun sanu, aka jima ka je yana ja. Allah, wani addini ne? Amma to me yasa ya riƙe? Ya nuna maka shi ɗin fa yana da addini, shi mai addini ne. Kai malaman bidiyan da su je damfara ofisoshin gwamnati, bayan sun sa alkyabba, alkyabban ba ta cika sai sun ɗauki carbi sun riƙe a nan. Don suka je su nuna wa jahilai ma'aikatan gwamnati ce su fa masu addini ne, su fa malamai ne, amma da menene? Casbi, casbaha. Wannan kawai bai saka ka kyamaci carbi ba, ya zama abun riya, abun show, eye service. Bai saka kyamace shi ba, tunda addinin musulunci ba ruwansa da riya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Ala lillahi dinul khalis. Duk wani tsarkakin addini ba haɗa shi da kowa ba, shine na Allah, bai da wata sha'iba. Haka nan carbi ya zama abun riya, A wajen malaman bid'a da jahilai. Alamomi nawa? Biyu. Carbi ya zama addini a wajen jahilai. Carbi, riƙe carbi ya zama menene? Addini ne wajen jahilai. Me yasa? Wallahi ba wani jahilin da zaka same shi, kamar yadda na faɗa, ya ce maka ya riƙe carbi ne don jos lissafi, don ya kidanya. Ba haka ba ne. Ku tambaye mu, mu da muke zuwa aikin haji official, zaka ga duk wata mata ta je aikin haji ta sa wannan farin ka, akwai carbi a hannunta. Rage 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 da tafi ɗakin Ka'aba ko a tafi masallacin manzo Allah. In ta manta ma sai ta je ta ɗauko. Me nuna maka? Addini ne a wurin ta, ibada ne. To abinda ba ibada ba aka mai da shi ibada, me ya kamata malamai su yi? Su kyamaci wannan abun kuma su faɗakar da jahilai. Can carbi da ba addini ba ne, tunda manzo Allah bai yi ba, bai ci ayi ba, sahabbai ba su yi ba, ci ayi ba. Ba yi ku faɗakar da mutane ba don a bambance tsakanin tsakuwa da aya. Kamar sai suna ma ɗaure mu abin gindi, kamar yadda shi wannan yayi. Saboda na a wajen jahilai carbi addini ne mai zaman kansa. A daidai nan ina so mu ɗan yi tambihi. Wani malami daga Kano ya yi wata magana, ƙila mutane suna cewa ya yi adalci, ya yi adalci, ya yi kuskure dai. Akwai abin da bai fahimta ba, kuma irin waɗannan fahimtar waɗannan daƙiƙen abubuwan, in ba da Allah masa gamtakatar ya zauna wajen tsantsan malaman sunna ba, bai iya fahimtar su. Dan sirsa ɗinka kai kaɗai karanta littafai a wajen waye wajen waye ba da saka fahimta ba, sai ka zauna wajen gogaggun malaman sunna na Saudiya, musamman ko a Madina. Cewa wai carbi a sa a matsayin halal, kaman ai kafe ne a masallaci, kaman shiga mota ne, kaman shiga jirgi. Haba malam, na farko tukuna kuskurenka, mu ba muna maganan halal ba ne, muna maganan sunna ne. Halal ana samun ta wajen abinci ne, da abun sha, da abun sakawa, da abun hawa. Shi ake maganan halal. Domin halal ta'aribinsa shine mubahi, mubahi ko ta'aribinsa shine ma la yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Halal abin da kai shi baka da lada, baka da alhaki, shine halal. Kaman ka ci tuwo baka da laifi, in baka ci ba baka da laifi. In ka sha kunu baka da laifi, in baka sha baka da laifi, shine halal. Da Allah, carbi masu riƙe shi haka suka ɗauke shi a matsayin halal ne? Malam, me yasa kuke cuɗanya abu ba daidai ba ne? Jirgin saman da Bature ya yi shi, akan me ya yi shi? Halal ne. Ba magana addini a cikin aƙidarsa. Hansar da ake riƙewa ba magana addini a ciki. Kafet a masallaci, ba wanda zai hau kan kafet ya ce maka hawa kafet ɗin ibada ne, ko ya ce maka ga bambanci tsakanin masallacin da aka sa kafet ko aka sa taburma ko aka kai masallacin manzo Allah ma rubudi ne. Wace maka ibada ne? Hada kamanta su. Kiyasun ne ma alfarik, kiyasun ma alfarik, ba ta suke tafiya ba. A wajen Bature jirgin sama bai da alaka da addini, mota ba ta da shi, mashin bai da shi, kafet bai da shi. Amma carbi ba, waɗanda suka ƙirƙiro shi ma aƙidansu addini ne su Buda, kuma wai masu yin sayo a matsayin addini suke. Ya zaka ka zo ka haɗa su abinda ba su taɓa haɗuwa ba, kuma a ce ya yi adalci? A ya yi rashin fahimta ne. Wallahi da wani ne ya yi, da na masa mummunan duka, amma dai na ɗan tausasa harce ne game da shi saboda ɗan wasu dalilai, amma kuskure ne abin da ya faɗa. Ba su da alaƙa. Carbi addini aka ɗauke shi. 99 masu jan carbi, wallahi tallahi addini ne, kuma dan addini aka kirkiro shi. Masu yi ma yau duk addini suke yi. Da ka zo ka haɗa su malam, har ka ba su hukunci ɗaya? A cikin sharaɗin ƙiyasi dole ya zanto da almuqis da almuqisu alaihi, dole a samu tashabuh, misliya, kama nan banban suke. Wannan shi asalin wanda ya kirkiro shi ba magana addini a ciki, wannan kuma da suka kirkiro shi akan addini ne. Kai yanzu jan jan da ake ma akan meye? Wasu suna ce addini ne, mu ce ba addini ba ne, ko ba shine jan jan ba yanzu ne? Ai yanzu ma kan haka ne. Dan ku kun yi sassauci, wannan ba sassauci ba ne. Ku fito ku ga mutane carbi addinin Buda ne, addinin Kirista ne, addinin yan bid'a ne, ba mu da alaka da shi mu Ahlus Sunna. An wuce wannan, shikenan kawai. Amma ku daina fakewa da mu kuna bata mana da'awa.
Wallahi duk malamin sunna, duk malamin sunna zaka ga yana kwaɗaitar da mutane ne zuwa ga su aikata abin da manzon Allah ya aikata akan kome. Kuma duk malamin sunna zaka ga yana kwaɗaitar da mutane su yi abu mafifici, afdal, wanda ya fi, ba wadda na ƙasa ba, na ƙasa ba bai ambatansa. To kai kace yi da hannu ya fi, to in yi da hannu ya fi, ina ruwanka da carbi wanda bai fi ba? Dan ka tada fitina, dan ka kawo saɓani, dan ka gamsar da wasu, a ce kai mai sassauci ne, kai ka iya kara da usulubi, ka iya karantarwa, kai mai lallabi ne. To abinda Malam Jafar ya kira wannan, ya ce munafurci ne, ce munafurci ne a wani bidiyo ɗinsa. Kai, akwai wata magana ma da wannan prof ɗin yayi, wala ta yan bid'a ce, amma sai ya juya ta. Da Malam Jafar yana da rai wannan magana, da Jafar ya gano, da mayar masa martani, amma ni na gano. Shi bai ambatai karara ba, amma wala da yan bid'a su za su jarima ke koyi da su. Su kasa abin da suke cewa, cewa suke yi idan aka yi wata ibada sai ce ina manzo Allah ya hana. Ba haka suke faɗa ba? Ya ce ina manzo Allah ya hana. Ai kun ji dukan da ne wa dan bid'a nan a kibla ya din na jahiltar da shi. Kun ji ko? Wanda ya zo mun tambaya sai yake cewa wai malam, ina ne manzon Allah ya hana riƙe carbi? Jagob. Na ce to kai jahili, ibada cewa ake ina aka hana? Ibada ba ce ina aka hana? A jahili, abin da ya kamata ka ce ina aka yi umarni, amma ina aka hana? Sai na ce kai, manzo Allah ma ya hana. Sai ce kawo masa hadisi, sai ce manzo Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki na kira ne fi sayqin, man amila amalan laysa alaihi, kai laysa nafi ne, amruna fa huwa, duk aikin da kai ko mun ganganta inda ba mu an bayar maka. To carbi ina umarnin manzo Allah yake? Babu. Sai za na jahiltar da shi, na jahiltar, kai jahili ne, ka koma makaranta. Ibada ba a ce ina ka hana, sai dai menene? Ina aka yi umarni. Yanzu na yi sallah ka tambaye ni ina na ga sallah, sai in ce Allah ce aqimu salata, ku tsaye da sallah, kaga umarni. In na yi azumi ka tambaye ni ina azumi yake, sai in ce Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum, kaga an yi umarni. In ka tambaye ni aikin haji ne yake, ina kai umarni, sai in ce maka Allah ya ce walillahi ala nas hijjul baiti man istara ilayhi, kaga na ka maka umarni. In ka tambaye ni ina aka ce jihadi, sai in ce Allah ya ce wajahidu fi sabil, dun kawo maka. Amma ba za ka ce ina aka hana jihadi, ina aka hana sallah, trash, wawa, ba daidai ba ne wannan. To yan bidiya haka suke. To waɗansu yanzu su fake cewa to ai carbin nan ai shi ma halal ne, saboda akwai abubuwa da aka yi a zamanin manzo Allah bai yi su ba, irin su kafe ɗin nan, su mota, su jirgin sama bai je ba. To da haka kenan bari in saka muku maganar Jafar ɗin nan ku ji ta, yana da kyau. Da kuma maganar wani yaro da aboci yake, ina jin ya koma Kano, yau ya turo mini, ku ji maganar da yayi. Wannan abin da ya faɗa yaron, wallahi ya faru a nan Bauchi, kuma ina faɗa ku da ku san ya faru. Bari in kawo na Malam Jafar tukuna ku ji abin da ya faɗa, masu irin wannan salon. Amin, amin, Allah ji kansa.
Ko yana so ya ba da sawu ya shiga cikin abin nan ya fice, ya tayar da kura ya wuce ba tare da an gane ba. Jahilai su kabara suna tsammanin abin kirki yayi. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sun
Da ina so in mai da shi daga farkon magana ce. Dan je ɗauko daga asalin abin nan ɗin nan gani.
Ta'arifin biɗa, sai ka koma littafin Abu Ishaq Ash-Shatibi, littafin Al-I'tisam. Ba a taɓa wallafa littafi akan bayanin biɗa ba irin sa. Suka ce da mai shi ya kammala shi da an ƙare, amma sai Allah ya karɓi rayuwarsa ba tare da ya kammala littafin ba. Amma abin da ya rubuta din a yanzu
Ya haƙuri, bai koma baya bane, ya kamata maganar tana ɗan farko farko ne. Akwai da za su ke ɗan farko farko ya saka mu farkon maganar Jafar ɗin. Da farkonta, farkonta, kai ka bani da nan su ji kawai. Farkonta. Wannan na yi ƙoƙarin ya koma ba, bai koma ba, ko da kai mai da shi baya. Ya fara daga farko, gashi nan wannan application ɗin ne. Kai ba mu naka mu gani, yawwa naka.
Wanda ba daga taskar manzon Allah ba, to wannan ta zama biɗa diniya.
Ba ita ce farko ba, ba ita ce farko ba, ba shine farko ba. Yana gaba?
Amma ba irin wancan ba. Za ka fahimci wannan a wannan magana ta wannan malami dan malikiya da yace tariqatun fid dini, ya faɗi wannan dan ya fitar da me tariqatun fid dunya. A tariqatun fid dini, wata hanya a addini.
A baya ne fa, a baya ne wannan, ba wurin bane.
Wanda aka ƙago.
Ba a baya bane.
Ba ta faru a baya ba, yanzu mutum ya fara.
Yawwa. Yawwa, to riƙe haka. Kashe.
Bane ba, kaga wannan jahilci ne. Duk wanda ya faɗi wannan ya bada adireshin cewa shi jahili ne. Bai ma san abin da yake.
A ka sake mai da shi daga farko. Farkon magana, farkon magana. Farkon magana tasa. Yawwa, to shi.
Microphone ba biɗa bane, mota ba biɗa bane, jirgin sama ba biɗa bane, microphone ba biɗa bane, mota ba biɗa bane, malum malum babbar riga ba biɗa bane ba. Kaga wannan jahilci ne. Duk wanda ya faɗi wannan ya bada adireshin cewa shi jahili ne. Bai ma san abin da yake. Ko jahili ko mai san rai, ko yana so ya bada sawu ya shiga cikin abin nan ya fice, ya tayar da kura ya wuce ba tare da an gane ba. Jahilai su kabara suna tsammanin abin kirki yayi. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. San bai me suke. Dai idan kana so ka
To kun ji abin da yake cewa? Ya ce malamin da zai ce jirgin sama ai ba biɗa bane, mota ba biɗa bane, malum malum ba biɗa bane sa, ya ce wannan yana nuna adireshin cewa shi jahili ne, bai fahimci addini ba. Yana so ya fake jahilai kuma su masa kabbara ba su gano shi ba. To irin waɗannan abin da suke kenan. Ba kirfon ai ba biɗa bane. Halal ne. Hawa jirgin sama, mota. To dama ya rasu zama biɗa waɗannan, da addini ne? Wa taɓa cewa hawa mota addini ne ko shiga jirgin sama? To abin da waɗannan malaman suke kenan kuma da sunan sunna. Abu biɗa ba sai abin da yake abu ne wanda yake kama da addini, aka kuma ɗauke shi addini, ko manzo Allah bai yi ba, bai ce shine biɗa. To mota ba ta ma kama da addini, jirgin sama bai kama da addini, malum malum babban riga ba ta kama da addini. To me ya alaka sa da addini kuma bala ɗauke shi biɗa? Haka waɗannan malamai su suke wahalar da mutane, suna rasu jarima. Me suke faɗa? Shi ma abin da ya faɗa kenan. Da ya zo ya ce, "Ah, to kuna ce muna biɗa, muna biɗa, to ba kuna hawa jirgin sama kuna zuwa Makka ba? Manzo Allah ya hawa jirgin sama ne?" Sai ya ruɗe jahilai suka dinga kabbara, kamar da shi ma wannan yayi haka. Duk salon ɗaya ne. Ba ni wayan sa muku wannan abin da yake cewa da yaron nan ya faɗa ya faru a nan Bauchi shine kamar shekaru 10 da suka wuce ko ma sama da haka, wani malami ya zo daga Kano, sai aka tambaye shi game da carbi. Ya dinga, kusa dama abin da suke yi, lafo dauran, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, yana ta kawo maganganun malamai. Kasan ai duk mai son zuciya sai je fake da maganganun malamai, bai isa direct ya ce maka manzon Allah ba. Dama in malami yana so ya sa shi fa, to maganar malamai ke kawowa. Malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, ƙarshe ce to ina tare da malam wani. Tare da malam wani fa da ya ce yana tare shi ɗin fa babu hujja. A ya dace da son zuciyarsa ne, ya dace da abin da yake so ya kare, ya dace da abin da yake so ya gamsar da sauran mutane, sai ce ya ɗauka. Amma tsakani da Allah wannan magana ka samu babu hujja. To wannan malami da ya zo ta sai ce da waye mai wannan wayan ne kan waye mai wayan nan? Kuna faɗin sabin ɗinmu. Ƙarshenta da ya gama lafo ɗinsa, kurɗe-kurɗensa, sai ce riƙe carbi halal ne, ya halatta ka riƙe carbi kai tasbihi da shi. Allah da ikonsa sai aka samu jahilai, don jahilai ne, sai suka koma suka riƙe carbinsu. Har wani ma izgili yake mana, ya taɓa zama almajirin wannan da'awan, ya ce a Da kawai Malam Idrisu ya sa mun yi jifa da carbin mu, to yanzu malam wani Allah saka masa, mun dawo da kayan mu. A lokacin sai Allah ya kama wannan malamin, sai ce shi ba ya riƙe carbi. Ya ce a ta yanzu kai jahili da ka ɗauki maganansa, idan riƙe carbi abin kirki ne, me yasa bai riƙewa? Me yasa za ka kwaɗaitar da ni da abin da kai baka yarda da shi ba, baka yi shi? Kaga wannan akwai cin amanan ilimi. Da yawa suka dinga dawo da carbinsu,